أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, wato shiri na fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda wannan shiri yake zuwa muku tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi, yau ma Allah ya ba su ikon zuwa wannan zaure namu mai albarka. A karmakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahma, Malam Muhammad.
Malam, barkanku da wannan lokaci.
To barka ka dai, Malam Muhammad.
Sannan ku malam. To masu kallon mu masu daraja, ba tare da mun tsawaita ba, insha Allahu ta'ala za mu buƙata zuwa ga su malam domin mu shiga cikin wannan shiri gadan-gadan. Idan ba a manta ba, a cikin abin da ya gabata mun yi bahasi akan wato 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a inda muka yi bahasi a kai kuma muka zo kusan ƙarshe, wanda insha Allahu ta'ala za mu so yau mu bijirar da tambaya zuwa ga su a karamakallahu, wanda za mu so mu ji fara saukar wahayi yaya ya kasance ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A karamakallahu, zuwa gare ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين، محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. Yan uwa, assalamu alaikum. Azama Allahu ujurakum wa taqabbal a'malakum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Muhammad, kamar yadda kuka yi nuni, za mu iya cewa mun kammala bahasi akan abin da yake da alaƙa da 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da Nana Khadija salamullahi alaiha.
Na'am.
Wanda za mu iya cewa natijar da muka kai ya zuwa gare ta shine cewa daidai da abin da yake mashhuri a duniyar al'ummar musulmi cewa lallai akwai 'ya'ya guda shidda wanda Nana Khadija salamullahi alaiha ta haifa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai mata guda huɗu da namiji guda biyu.
Na'am.
Mun faɗa ƙa'ida ta karatu shine mutum yana so ya ɗauke hannun shi akan wannan shuhura ɗin da wannan shahara ɗin, yana da buƙatar dalili mai ƙarfi da zai sa ya ɗauke hannun shi akan wannan shuhura ɗin.
Na'am.
Mun ƙarfafa shuhura ɗin a makarantarmu cewa da a ce waɗannan matan guda uku banda Nana Fatima salamullahi alaiha cewa babu su, kamar yadda wasu malamai suka tafi, ya kamata a ce ko da imami ɗaya ne daga cikin imaman Ahlul Baita alaihimussalam, wanda yake Ahlul Baita adara bima fihi, su yi inkarin cewa lalle babu waɗannan 'ya'yan mata.
Na'am.
Wanda nesa ko a kusa ba wani abu da yake nuna cewa ɗaya daga cikin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya inkarin kasantuwarsu.
Na'am.
Wanda da a ce babu, da kada'an sai an samu wani daga cikin iyalan ya yi inkari. Wanda mun faɗa wannan, zaka iya cewa daidai da mawazin da ƙa'idoji na karatu, zaka tabbatar da cewa lallai akwai su.
Na'am.
Ƙari akan aya Alƙur'ani za mu iya ƙarawa da ita wacce kake cewa a ce manzon Allah ya ce ma 'ya'yan shi su sanya hijabi. Wannan kaga zai iya yiwuwa ta ƙara zama dalili, amma wannan in ba mu zo muka ce ta keɓanci Nana Fatima salamullahi alaiha ba, wannan kuma yana da buƙatar dalili, wanda kuma akwai malaman da suna faɗar haka, wanda kuma zai iya yiwuwa nan da can suna ne dalilin da zai ƙarfafa wannan mahanga ɗin.
Na'am.
Illa abin da nake so in ce, natijar da muka kai ya zuwa gare ta cewa lalle akwai 'ya'ya mata guda huɗu.
Na'am.
Illa bahasi shine cewa da gaske sun yi aure
ko ba su yi aure ba.
Wanda na faɗa, alhaƙu wal insafu, Yanda aka yi bayanin auren Nana Zainab da Nana Ruqayya da Nana Ummu Kulsum wani abu ne da dalili da bincike yana nuna cewa akwai lauje a cikin naɗi.
Na'am. Kamar yadda kuka yi bayanai a abin da ya gabata.
Madamar yawwa, madamar Nana Zainab da Nana Ruqayya da Nana Ummu Kulsum waɗanda ake gaya mana 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su ne suka yi aure da wannan surar da malamai suka faɗa, alhaƙu wal insafu, akwai lauje a cikin naɗi.
Na'am. Alaihi wasallam. Na'am.
Saboda haka bincike da natijar da muka kai ya zuwa gare ta, madamar ana so a tabbatar da sun yi aure, akwai buƙatar wani bayani gamsashi wanda baya da lauje a cikin naɗi akan magana aurensu.
Ma'ana ba kamar wanda muka karanto ba na ruwayoyi da suka zo akai.
Ba wanda muka kamar wanda muka karanto ba. Wal alhaqu wal insafu, wannan akwai lauje a cikin naɗi.
Na'am.
Saboda haka khulasa ɗin bahasin mu cewa lalle akwai 'ya'ya mata guda huɗu.
Na'am.
Akwai Nana Ruqayya da Nana Zainab da Nana Ummu Kulthum da Nana Fatima salamullahi alaiha.
Na'am.
Illa bahasi shine maganar sun yi aure, wannan surar yanda aka ruwaici auren Nana Zainab da Nana Ruqayya da Nana Ummu Kulsum da yanda aka yi bayanin rayuwarsu, alhaqu wal insafu, akwai lauje a cikin naɗi.
Na'am.
Amma ba ma korewa cewa sun yi aure, la, amma yana da buƙatar wata sura karɓaɓɓa wacce za a iya karɓar ta a duniyar bin ƙwaƙwafin al'amura tare da kiyaye muƙami na uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Da za ta tabbatar da wannan. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan ita ce natijar da muka kai ya zuwa gare ta bayan waɗannan satoci ɗin da muka ɗauka muna bahas.
Na'am. Muna bahasi akai. Na'am, akramakallah.
Amma fara aiko uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, wanda yana cikin maudu'ai da shi ma an kai ruwa rana a kai, wanda kuma yana da buƙatar shi ma a yi tankaɗe da rairaya a cikin shi, wanda babu shakka akwai hannu na siyasa a cikin bayanin yadda aka fara aiko shi.
Na'am. A kansa. Na'am. Na'am.
Illa a bisa ɗabi'a ɗin wannan shirin mukan fara faɗin abin da muka yi imani da shi ne, daga baya sannan mu kawo cici kuce da yake da alaƙa da maudu'i ɗin.
Na'am. Na'am, akramakallah.
Na farko abin da muka yi imani da shi cewa kafin a aiko uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya kasance ya san Allah, kuma yana bautar Allah, kuma yana ibadu daidai gwargwadon yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi ilhama.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Saboda haka ba a taɓa wata rana da ya zama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bai akan tauhidi ba tun kafin a aiko shi.
Wannan tun kafin aiko shi kenan. Na'am.
Sannan ba kawai yana akan tauhidi ba ne, yana bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala a tsawon waɗannan shekarun kafin a aiko shi.
Na'am.
Wannan wani abu ne da in ka kalli shaidoji na tarihi za ka samu dalilai masu ƙarfafa wannan maganar cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kafin aikowa yana akan tauhidi ne, bal ba kawai yana akan tauhidi ba, yana bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam. Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Bai taɓa bautar wani Allah ba, bai taɓa bautar gunki ba, ba wai kawai bai taɓa ba, la, yana bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Wannan abu na farko, babu shakka dukkan al'ummar musulmi suna faɗar cewa yakan ya halwa a kogon Hira, wanda babu shakka tadabburi yake yi da bauta Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Imam Ali alaihi salam yake cewa a wannan lokacin ni kaɗai ne wanda nake ganin shi, in banda ni ba wanda yake ganin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wannan yanayi ɗin da yake a kogon Hira.
Na'am. Subhanahu wa ta'ala. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Da yake shiga halwa. Na'am.
Imam Sadiq alaihi salam, kamar yadda ya zo a makarantunmu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kafin aiko shi yayi ta zuwa aikin hajji ba so ɗaya ba, ba so biyu ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yayi gomomi na hajji, kuma a wannan gomomin hajjin yana da yin hajjin ne kamar yadda yake a addinin musulunci.
Na'am. Na'am.
Ya ce illa kawai yana ƙoƙari ne ya ɓoye kanshi daga ganin mushrikan Makka. Saboda haka ya yi ta zuwa ya yi aikin hajji da shakalin yadda aikin hajji din yake.
Na'am. Na'am.
Wannan kaga yana nuna ma cewa tun kafin a aiko shi yana bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Yana bautawa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ba hasi ba wai shine yana akan tauhidi ba, la, har bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala yana yi. Wannan muna faɗar abin da muka yi imani a da shi.
Na'am malam.
Wannan yasa zaka ga kamar yadda Alama Majalisi yake faɗa, ruwayoyi masu yawa suna tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana kiyaye dokoki na addini, yana bautar Allah subhanahu wa ta'ala a wannan lokacin tun kafin ya shekara 40.
Alaihi wasallam. Na'am.
Ƙari akan wannan cewa duk ƙari akan wannan cewa wannan Ubangijin wanda ya zaɓi uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kammala shi ta janibin kyawawan ɗabi'u da akhlaq da hankali,
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
babu shakka zai iya shiryar da shi tun farkon haihuwar shi har ya zuwa ga kafin ya aiko shi.
Samuwarsa. Na'am.
Tun da lokacin da aka aiko shi, wa ya shiryar da shi? Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Wannan wanda ya shiryar da shi kafin a aiko shi zai iya shiryar da shi menene? Wannan ya shiryar da shi bayan an aiko shi zai iya shiryar da shi kafin aiko shi.
Tafarki madaidaici kafin aiko sa. Na'am. Wato malam kenan ba kamar
Wannan yasa daidai da hadisan mu Imam Ali alaihi salam yake cewa manzon Allah, Allah ya ladabtar da manzon Allah yake faɗa, Allah ya ladabtar da ni kuma ya kyautata menene? Ladabtar da ladabin da Allah ya bani kyawawan ɗabi'u, ya rene ni kuma ya kyautata reno na.
Ladabi na. Na'am. Na'am.
Wannan yasa ayyukan addinin da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi, yana yin su ne daidai da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kinsa mishi, daidai da abin da Allah ya kinsa mishi.
Sallam. Na'am. Wato malam kaga wannan saɓanin maganar da take zuwa wasu ke cewa ai bai sani ba cewa shi annabi ne tun kafin a aiko sa.
La, yanzu duka za mu zo Malam Muhammad, yanzu muna faɗar abin da muka yi imani da shi ne, wanda mutum ya ga dama ya karɓa, ya ga dama ya yi rafadi, ya ga dama zai iya cewa ina kuka samo shi.
Na'am. Na'am.
Wannan daidai da abin da yake da alaka da hadisai a makarantarmu, wanda za ka iya cewa wannan wani abu ne da insafi za ka iya cewa muttafaqun alaihi ne.
Na'am. Na'am malam. Na'am akramakallah.
Wani abu ne da a makarantar mu tabbatacce ne cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi kafin a aiko shi yana akan tauhidi, sannan kuma yana bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala daidai da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi mishi ilhama.
Sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana bautawa Allah madaukakin sarki. Na'am. Na'am akramakallah.
Wani abin da yake da alaka da kafin aiko shi, in aka duba littattafai mabambanta a makarantar mu za a iya tarar da wannan bayani din. A ala babil misal mutum zai iya duba Asira al-Muhammadiyya, dirasa tahliliya na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na Sheikh Jafar As-Subhani, wanda mun sha bayani a kai, bugun mu'assasa ɗin Imam Sadiq, shafi na 40. Wannan a matsayin misali, wannan wani abu ne da a makarantar mu babu cece kuce akan shi, alhaqu wal insaf. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ɗan shekara 40 Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi.
Na'am.
Wannan kaga kafin shekara 40 abin da muka yi imani da shi duka yana akan menene?
Ina akan tafarki na tauhidi da bautawa Allah subhanahu wa ta'ala.
Tauhidi da kuma bautar Allah subhanahu wa ta'ala daidai da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi ilhama.
Na'am.
Amma bayan ya kammala shekara 40 sai Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi.
Na'am.
Abu na farko, kafin a aiko uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya kasance yakan ji sauti, amma dai baya ganin mai magana din.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
A kasance yakan ji sautin Jibril, yakan kasance yakan ji sauti amma baya ganin mai magana din.
Wannan kafin cika shekara 40 na rayuwarsa kenan.
Kafin shekara 40 na rayuwar shi. Wannan duka Allah subhanahu wa ta'ala tun a farkon al'amari yana yi mai ishara da nuni ko kuma yana tanadin shi na wani babban aiki, kamar yadda Alkur'ani ya faɗa, sanulqi alaika qawlan thaqila, za mu da sannu za mu baka zance mai nauyi.
Na'am. Na'am. Ƙaulan thaqila.
Wannan a bisa ɗabi'a akwai buƙatar a shirya shi ta yadda zai iya karɓar wannan zance ɗin mai nauyi.
Na'am. Akwai buƙatar shiri. Mai nauyi. Na'am.
Wannan yasa a hankali a hankali Allah subhanahu wa ta'ala yana yi mai isharori, ana ƙara kammala shi, ana jan hannun shi har zuwa lokacin da aka kai ya kai Lokacin da ya cancanta yanzu a ɗaura mai wannan zancen mai nauyi na annabtaka, a ce mishi to yanzu ka zama annabi
Na'am. Yanzu kai annabi ne. Kuma an aiko ka.
kuma an aiko ka.
Na'am.
Saboda haka duka shekarun da ya kafin shekara 40 shekaru ne na kama hannun shi a kai shi ya zuwa ga a cancantar da shi yadda zai iya ɗaukar wannan aiki ɗin.
Na'am.
Yaushe aka fara aiko shi? Abin da ya tabbata a zantukan iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waɗanda kuma a bisa ɗabi'a sun fi sanin abin da yake a gidansu, cewa an aiko uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne a 27 ga watan Rajab.
Sallallahu alaihi wa sallam. Ƙwarai. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Bayan ya shekara 40, a watan Rajab yana da kwana 27.
40. Na'am.
Wannan shine abin da shi ma za ka iya cewa an yi ittifaki alhaku wal insafu a makarantar mu akan shi, cewa ba wani cece kuce.
Na'am. Saɓani akai.
Saboda haka zai zama cewa
Kamar yadda akan shekarun shi, shi ma cikarsa 40 ɗin, shi ma ya kasance 40 sannan aka aiko sa, haka shi ma wannan.
yawa aka aiko shi, an aiko shi ne yana ɗan shekara 40 a watan Rajab, 27 ga wata ɗin.
40. Na'am.
Wannan abin da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka yi ishara da nuni.
Salam.
Illa a nan akwai bahasin da malamai suke kawo cewa ai aya alƙur'ani tana nuna cewa alƙur'ani ya sauka a watan Ramadan ne. Wani a bisa ɗabi'a in alƙur'ani ya sauka a watan Ramadan, lazimi ne ya zama cewa aiko uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya kasance ne a watan Ramadan ba a watan Rajab ba.
Sallallahu alaihi wasallam. A watan Ramadan. Na'am. Na'am.
Wannan kaga inna anzalnahu fi lailatul qadri, kaga da yana shahrur Ramadan alladhi unzila fihi alquran.
Unzila fihi alquran.
So wannan kaga yana nuna cewa masu cewa an aiko uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi a watan Ramadan ne, zai zama cewa sun kafa a hujja da cewa alkur'ani ya ce an saukar da alkur'ani a wata ɗin Ramadan.
Sallallahu alaihi wasallam. A watan Ramadan. Na'am.
Wannan wala Allah wani zai iya cewa ya kuka yi ta'amuli da gogayya da wannan zance ɗin, tunda kaga ayoyin alkur'ani ne suka kafa hujja da su, cewa wannan yana da buƙatar bayani.
Da waɗannan ayoyi.
Saboda haka wala Allah ma yawa ga ayoyin alkur'ani suna cewa an saukar da alkur'ani a cikin watan Ramadana.
Sosai, tunda nan an ce 27 ga watan Rajab, nan kuma ga ayoyin Alƙur'ani suna magana. Na'am. Na'am. Akwai buƙata a bambance ya abin yake.
Akwai buƙatar a bambance ya al'amarin yake.
Ƙwarai da gaske.
Wannan a nan akwai amsoshi da malamai suka bayar akan wannan ƙadiyya ɗin, akan ma'anar aya alƙur'anin, cewa na farko babu mulazama fa cewa dan Allah subhanahu wa ta'ala
Na'am malam. Wata. Na'am.
ya yi bayanin sauka alƙur'ani a cikin watan Ramadana ya zama cewa lalle ilalla aiko uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam din ya kasance a watan Ramadana din.
Sallam. Na'am.
Wanda nesa ko a kusa ayoyin ba sa cewa a watan Ramadana aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai.
Suna bayanin da cewa an saukar da alkur'ani a watan Ramadana, amma a wannan lokacin aka aiko uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, wani abu ne da ayoyin alkur'anin ba su yi magana a kai ba.
Kadda Alƙur'ani a watan Ramadan. Ƙwarai. Ba su ce haka ba.
Saboda haka wanda zai fake da wannan ayoyin ya ce lalle ilalla lazimi ne ya zama a Ramadana aka aiko da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, wannan wani abu ne da kaɗan waɗannan ayoyin alkur'anin ba sa nuna wannan.
Ƙwarai da gaske. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Amma masu cewa an aiko shi a Ramadan ɗin ne saboda suna ganin akwai mulazama tsakanin aiko shi da sauka alkur'ani.
Na'am.
Kaga yanzu a muka ce mulazama, ban san da Hausa me zan kira ba, amma zan iya buga misali tunda mulazama ɗin kala-kala ce, amma bari mu buga misali da wuta.
Kamar za a ce na'am malam. Na'am malam. Ya kamata a yi mana misali don abin ya fito sosai masu kallon mu su gani.
Kaga lazimin wuta shine menene?
Na'am.
Zafi.
Zafi.
Akwai mulazama tsakanin zafi da wuta.
Da wuta. Na'am.
Duk lokacin da kaga wuta za ka ga menene? Zafi.
Tana tare da zafi.
Tana tare da zafi. To su masu cewa sauka alkur'ani yana tare da aiko uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, lazimin sauka alkur'ani yana nuna aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda Mu a makarantar mu muke cewa la, ba wannan mulazama ba.
Na'am.
Ba mulazama a tsakaninsu.
Ba sa tare.
Ba lazimi ba ne cewa an saukar da Alkur'ani a watan Ramadana yana nuna cewa a wannan lokacin aka aiko uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sannan an ai sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Me yasa? Na farko,
Wato kowanne daban-daban yake malam kenan.
kowanne daban-daban yake.
Na'am.
Shi saukar da wahayin da aka yi ma uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, sauka ce kala biyu aka yi ma Alƙur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Akwai sauka da suke ce madafa'i ta lokaci guda, akwai kuma sauka ta dariji a hankali a hankali.
Na'am. Na'am.
Sauka dafa'i lokaci ɗaya ga baki ɗaya aka saukar da Alƙur'ani ɗin.
Na'am. Dukan shi baki ɗaya kacokan.
Duka cikar shi.
Na'am.
Tadriji shine wanda aka rinka yi lokaci bayan lokaci, in wani abu ya auku a ce a saukar da ayoyi kaza.
A kawo wasu ayoyi. Na'am.
Misali muka ɗauka dafa'i, duka Alƙur'anin an saukar, amma tadriji ga gabaki ɗaya duka ayoyin Alƙur'ani daga Bakara zuwa menene Nasi izu 60.
An kawo shi duka gashi misali. Na'am. Na'am. Za mu iya ce mu ce izu 60 misali. Na'am.
Amma tadriji aka zo aka fara da iqra'a, haka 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 aka ci gaba da saukar da surori
A hankali a hankali daidai gwargwadon buƙatarsa.
Wannan sauka da fa'i din akwai bahasi tsakanin malamai a ina aka yi saukar da Alkur'anin gabaki ɗaya.
Na'am.
Zance na farko yake cewa a Baitul Ma'mur aka saukar da Alkur'anin gabaki ɗaya.
Na'am.
Sannan daga baya aka rinka ɗauko shi ana kawo ma uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Alaihi wa sallam. Na'am. Wato malam kaga masu kallon mu.
Wannan yana nuna cewa saukar ƙur'anin tun da sauka guda biyu ne. Akwai sauka da fa'i, akwai kuma tadriji. Mu da muke cewa an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani aikowa muke magana?
Sallallahu alaihi wasallam.
Aikowa da saukar ƙur'ani tadriji na a hankali a hankali.
Na'am.
Tambaya, aya Alƙur'ani da take cewa an saukar da Ƙur'ani a cikin watan Ramadana, wanne take nufi?
Alƙur'ani. Na'am. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin. Na'am.
An saukar da shi ne a Baitul Ma'mur, wanda yake nuna sauka da fa'i lokaci guda, daga can aka rinka sauko ma da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi a hankula, ko kuma la wannan saukar ta a hankula a hankula ai Alƙur'ani take faɗa.
Na'am.
Kaga abubuwa saboda saukar guda biyu ce, akwai sauka dafa'i a tantance.
Guda biyu ce, na'am. Akwai buƙata a tantance wacce ake nufi daga ciki.
Saboda haka wannan da Allah yake cewa Alƙur'ani mun saukar da Alƙur'ani a Lailatul Qadri, a daren Lailatul Qadri, wannan yana nuna sauka da fa'i ce, wato lokaci guda aka saukar da shi a wannan daren, ka cukar Alƙur'anin aka saukar da shi, wanda babu shakka
Na'am. Na'am. Ba magana ake akan cewa saukar da shi misali aya aya ba ko kuma sura sura.
na farko farko a hankali a hankali ba. Wannan babu shakka babu kokonto a saukar fara ikira'a da sauransu, babu shakka babu kokonto ba da fa'i ba ne cewa a lokaci guda duka Alƙur'anin ne Jibril alaihi salam ya zo a kogon Hira ya karanta mishi ga baki ɗaya ba.
Na'am. Na'am.
Wannan ansa ta farko. Amsa ta biyu, malaman nan suka ce mun yarda da sauka da fa'i da tadriji, amma fa ba a Baitul Ma'mur aka saukar da daf'i ɗin nan ba fa. Wannan saukar ka cokar Alƙur'anin a saukar da shi a cikin Ramadana ba a Baitul Ma'mur aka saukar da shi ba.
Shi kanshi dafa'i ɗin. Na'am.
Sun kawo dalilan su cewa ba zai me fa'ida da cikin tambayoyin shi a saukar da shi a Baitul Ma'mur da sauran iskalat ɗin da suka kawo.
Ma'amur. Na'am.
Suka ce a ina aka saukar da wannan Alƙur'anin da aya Alƙur'anin take cewa an saukar da shi a daren Lailatul Qadri, wanda sauka ce ka cokaf ɗin Alƙur'anin ne?
Na'am.
Suka ce an saukar da shi ne a zuciyar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda haka lokacin da Jibril alaihi salam ya zo yana ce mai ikira'a, ba wai yana ce mai ikira'a ba ne da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai san ikira'a ba, la, ya san ikira'a din.
Alaihi wasallam.
Ba ma zuwa ya ce mai Karanta ba, ya ce bai iya karatu ba.
Na'am.
La, kawai ya zo ya gaya mai cewa yanzu ka sani ka zama ɗan saƙon Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Ga ayoyin farkon da ake so a fara saukarwa.
Na'am.
Kawai sai ya fara mai da ikra, ba zuwa yayi ba. Mu ba mu yarda da ya zo ya ce mai karanta ba, ya ce la ban iya karatu ba, la la la.
Ya ce na'am, ba wannan zancen.
Balantana a zo magana ya riƙe shi da abin da ya kama da haka. Kawai me ya yi mishi a kogon Hira? A kogon Hira kawai ya zo ya gaya mai yanzu lokaci ya yi na zaman ka annabi, kai ɗan saƙon Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Na'am.
Sannan ne kuma Jibrilu ne wanda yake kawo ma me wanda zai rinka kawo ma saƙo daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Farkon saƙon da zan kawo ma shine ikra bismi rabbikal ladhi khalaq.
Na'am.
Suka ce saboda haka ka cuka alƙur'anin da Allah yake cewa mun saukar da shi a daren Lailatul Qadr, a ina aka saukar da shi? An saukar da shi ne a zuciyar uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Saboda haka wannan yake nuna ma ba wai lokacin da yake sanin ayoyin alƙur'anin ba wannan lokacin ne sahabbai su ma suke sani ba, la, ya riga su sani.
Na'am. Akan mahangar wa'innan kenan.
Dama ya riga tuntuni an saukan mai da shi a alkur'ani. Jibrilu alaihi salam me yake yi mai? Zai zo ya ce wannan ayar da kaza zuwa guri kaza yanzu Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a yi bayani a kansu.
Na'am.
Saboda haka yanzu dalla-dalla, amma asalin ƙur'ani ɗin a ina wanda ake cewa an saukar da shi a daren Lailatul Qadr, a ina aka saukar da shi? An saukar da shi a zuciyar uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Daga baya sannan daidai da munasabobi aka Jibril alaihi salam ya rinka zuwa ya kawo mai wani ba'ali din na ayoyi din.
Na'am.
Wannan shi ma mutum ya bibi zantuka zai tarar da shawahid da ƙarinoni da dalilai masu goyon bayan wannan mahanga.
Wannan na'am.
Jawabi na uku suka ci wala Allah wani zai iya zuwa ya ce ba wani dafa'i ba wani tadriji,
To akaramakallah, afwan, kafin ku shiga kan bayanin muna iya mu je hutun ƙanƙanin lokaci tunda na ga lokacin yayi.
la mushkila mun dawo hutu.
To masu kallon mu masu daraja, da fatan kuna ilmantuwa da wannan shiri naku mai albarka, shiri na fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a inda lokaci yayi wanda za mu je hutun ƙanƙanin lokaci kafin mu dawo shirin mu ya ɗora insha Allah. To masu kallon mu masu daraja, sannun mu da sake dawowa daga hutun ƙanƙanin lokaci a cikin wannan tasha tamu mai albarka Alwilaya TV Hausa, a inda muke bahasi a cikin wannan shiri namu na fiyayyen halitta akan farkon saukar wahayi. Insha Allahu ta'ala za mu koma zuwa ga malam domin shirin mu ya ɗora. Akarmakallahu, mun sake waiwaiwa.
To Malam Muhammad, muna ƙoƙari ne mu yi bayanin cewa babu mulazama tsakanin fara saukar
Na'am malam. Tsakanin fara saukar wahayi ko
da aiko uban tafiya alka, wato babu mulazama tsakanin cewa an saukar da alkur'ani a watan Ramadana da cewa lalle ilalla a wannan ranar aka aiko uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
a watan Ramadan, na'am, sai ya sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Aya alkur'ani nesa ko a kusa bata ce akwai mulazama ba, nesa ko a kusa bata ce ranar aka fara aiko uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ba.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Alkur'ani kawai ta ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, mun saukar da alkur'ani a cikin Ramadana.
Cikin daren Lailatul Qadr.
Shahrur Ramadana alladhi unzila fihi alquran.
Unzila fihi alquran.
Muka faɗa cewa akwai sauka ta lokaci guda ka cukar alkur'ani shine aka sauka a Ramadana.
Na'am.
Illa bahasi shine ina aka saukar da shi.
Na'am.
Wasu suka ce a Baitul Ma'amur, wasu suka ce la, in muka kalli ayoyin alkur'anin ba sa nuna a Baitul Ma'mur ne fa, saboda suna nuni da cewa wani guri ne aka saukar da shi wanda zai zama cewa al'umma suna amfana da shi.
A Baitul Ma'mur. Na'am. Na'am.
Wani guri ne? Suka ce zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Saboda haka ko da a ruwaya ya zo akwai Baitul Ma'mur, Baitul Ma'mur kinaya ce ta zuciyar uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am.
Wannan yasa kuma maganar la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, karkai, saboda manzan lokacin da Jibril yake zuwa ya sani Saboda haka yana ƙoƙari ya karɓa ya ci gaba akan wani abu, ya aka ya san wannan. Saboda haka dole ya zama ayoyin da za a karanta ya san su kafin Jibril alaihi salam ya zo.
Na'am. Na'am.
Ƙari akan cewa in aka ce lokacin da ake saukan mishi lokacin yake sani bai bambanta ba da menene da ɗaliban shi ba.
Na'am.
Lokaci guda yake karɓa, lokaci guda yake ba menene ɗaliban.
Ɗalibansa. Na'am.
Yana da wani sani akan fifiko akan ɗalibai? La, baya da shi, la bambancin kawai shi yake karɓa yana menene.
Bai da wani fifiko. Na'am.
Wala Allah wani ya ce la mu wala ba mu yarda akwai wani saukar Ƙur'ani kala biyu ba. Akwai sauka lokaci guda, akwai sauka kuma a hankula a hankula, ta yanda sauka Alƙur'ani a Ramadana yana nuna shine sauka daf'atan wahida, lokaci guda aka saukar da cika Alƙur'anin.
Sosai. A hankali a hankali. Na'am.
A Rajab shi kuma yana nuna lokacin aka zo
Aka fara saukar da shi a hankali a hankali a hankali.
aka fara a hankali a hankali.
Na'am.
Mu ce la mushkila. Ma dama Alƙur'ani za ka kalla ba ka taɓa tabbatar da cewa wai a Ramadana aka aiko shi ba. Ƙarshe ka tabbatar da cewa Alƙur'ani an saukar da shi a Ramadana,
A Ramadan. Na'am. Amma dai maganar ka ce an aiko manzon Allah, Ƙur'ani bai yi magana akan wannan ba.
amma a ranar aka aiko shi. Ka san a ina ka samo wannan mulazama ɗin?
A'a malam.
Masu faɗar wannan sun samu wannan mulazama ne sakamakon sun yarda da hadisan da Bukhari da Muslimu ya ruwaita, wanda yana nuna cewa farkon sauka Alkur'ani da aikon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokaci guda ne.
Na'am.
Wa illa da Alkur'ani zaka kalla bi ma huwa huwa, ma damar baka yarda da akwai sauka ta lokaci guda ba, ka kore ta.
Na'am.
Wannan yana nuna baka isa ka tabbatar da cewa lokacin da Alkur'anin ya fara sauka ba lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zama annabi.
Musallam.
Saboda haka kamar yadda kai ka dogara da na Bukhari da Muslimu, mu ma za mu iya dogara da na 'yan asalin 'yan gida da suka raba, suka ce muna a Rajab ne.
Na'am. Na'am.
Saboda haka wannan yana nuna lokacin da aka aiko shi ba lokacin Alkur'ani ya fara sauka ba. Kawai an zo an gaya mishi cewa kai annabi ne, kuma daga yau ka zama annabi, kuma ka fara isar da sako. Amma isar da sako na menene?
Saƙo.
Na sirri.
Na'am.
A yaushe aka ba shi damar ya isar da sako na bayyana? A wannan inna anzalnahu fi lailatul qadr din. Wannan yanzu mun cire magana bahasi da ba'i tadriji, an saukar da shi lokaci guda da lokaci na la, yanzu ka ce baka yarda da shi ba, la mushkila.
Na'am.
Yanzu ta ina ka samu cewa
A takadirin cewa saukar da Alƙur'ani sauka ce guda ɗaya.
sauka guda ce? Ita ce wannan da ka sani yau da kullum wata aka yi aka fara da ikira har zuwa ayar ƙarshe da aka saukar.
Na'am. Na'am, akramakallah.
Amma ta ina ka gano cewa lokacin da ya zama annabi lokacin aka fara saukar da ikira? Wannan ka samo shi ne ba Alkur'ani ba. A ina ka samo shi? A ruwayoyin da su Bukhari da Muslimu suka ruwaita, wanda mu kuma ba mu yi imani da su ba.
Na'am.
Me yasa ku kuka raba su? Mu ce saboda iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka ce mana a Rajab aka fara aiko shi.
Na'am.
Sauka Alkur'ani yaushe ya fara? A Ramadana. Amma aiko shi a yaushe ne? A watan Rajab aka aiko shi.
Na'am. Tunda ka san malam dole wani dama zai tambaye nan zai ce to dan me yasa ga ruwaya ta zo ku ba za ku yarda da cewa haka ba misali.
La la, ba mu yarda da ta Bukhari da Muslimu ba. La la la, wani zai ce wallahi me yasa ba ku yarda da mu ce inna Allah ma asabirina. Ka bi mu a hankali.
Na'am.
Na farko saƙon da ruwayoyin suke ɗauke da shi mu ba mu yarda annabin mu haka yake ba. Illa me yasa ba ku yarda ba zan faɗa.
Na'am.
Su kansu waɗanda suka ruwaici ruwaya ɗin muna da alamar tambaya a kansu.
Na'am.
Ham a sanadin ruwayar waɗanda suka shigo a ciki ba mu yarda da su ba.
Na'am.
Ham matanin ruwaya ɗin muna da alamar tambaya a kai.
Wannan dalili yasa ba a yarda da wannan ba.
Yi mana za mu faɗa.
Na'am.
Amma me yasa kuka ɗauki na ahlul baita alaihi salam su ne yan gida? Inni tarikum fikum athqalaini kitab Allah wa itrati.
Na'am.
Iyalan gida sun ce mana a Rajab aka aiko shi.
Na'am.
So yanzu baka yadda da saukar Qur'ani da fa'i ba a watan Ramadana, la mushkila. A Rajab aka aiko shi, amma yaushe ayoyin Alqur'ani suka fara sauka? Shine a watan Ramadana.
Na'am.
A ina ne aka ce dole farkon lokacin da ya zama annabi dokan lokacin da ayoyin Alqur'ani za su fara sauka?
Na'am.
A ina ka samu wannan?
Babu inda aka lazumta wannan.
Ba wannan ayar Alqur'ani ba ta nuna wannan.
Na'am.
Wannan zai zama cewa kuma Ahlul Baiti da Alqur'ani ba za su taɓa karo ba.
Kwarai da gaske.
Ba su taɓa karo ba. Wannan yasa manzon Allah ya bar su su biyu. Inni tarikun fikum menene athqalaini kitaballah wa itrati.
Athqalaini ƙwarai.
Yanzu in kana so ka yi riko Alqur'ani da Ahlul Baiti ka yi jam'i, dama tare aka ce ka riƙe su.
Ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada. Ƙwarai.
Saboda haka ya za ka yi ne? Ka ce a Rajab aka aiko shi, Alqur'ani yaushe ya fara sauka? A Ramadan. Wannan ka riƙe Alqur'ani, ka riƙe wane ne?
Na'am.
Ahlul Bait alaihi salam.
Ahlul Bait alaihimus salam.
Amma cewa lalle lazimi ne aiko shi ya fara da sauka Alqur'ani, za mu ci wannan Bukhari ya faɗa da makamantan waɗannan, makamantan Bukhari da suka ruwaici hadisin farkon sauka Alqur'ani, wanda mu ba mu yi imani da abin da suka faɗa ba.
Na'am. Na'am, akramakallah.
Saboda haka kaga ya zama cewa an aiko shi yana ɗan shekara 40. A watan Rajab aka aiko shi 27.
Na'am.
Alƙur'ani ya fara sauka a Ramadana. Wannan in muka cire daba'i da tadriji
Na'am. Wannan a mahanga ta Ahlul Bait kenan, mahangan mu kenan.
makaranta Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na'am.
Amma ya aka aiko shi? An tarar da shi ne a kogon Hira, kamar yadda Imam Ali alaihi salam yake cewa kuma a wannan lokacin ni kaɗai nake ganin shi.
Na'am.
Duk wani da zai ba da labarin miya auku a kogon Hira ɗin nan, kawai yana ba da labari ne saboda mutane ba su ma san yana zuwa ba.
Na'am.
Wannan wa zai iya ba da wannan labarin hakikanin miya auku? Uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai.
Su kuma 'yan gidan suke cewa yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da labarin shine cewa an tarar da shi yana bauta Allah a wannan lokacin, wanda mun faɗa tun kafin aiko shi yana menene?
Na'am.
Bautar Allah.
Bautar Allah subhanahu wa ta'ala.
A wannan lokacin Jibril alaihi salam ya same shi, ya gaya mai cewa ni Jibril ne, kai kuma ɗan aikin Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Na'am.
Ya gaya mishi da ya karanta mishi bismillahir rahmanir rahim, ikra bismi rabbikal ladhi khalaq.
Khalaq. Na'am.
Bayan ya karanta mishi wannan sura ɗin, waɗannan ayoyi ɗin na farko da aka saukar, uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yanzu ya san cewa shi annabi ne.
Na'am.
Yana cikin farin ciki da wannan mukami da matsayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, saboda zaman shi annabi yana nuna cewa rabo ne da mukami ne, zaɓe ne na Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya cancanci farin ciki da murna.
Subhanahu wa ta'ala. Ƙwarai.
Wannan yasa uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wannan murna ɗin da farin ciki ya je ya samu Nana Khadija salamullahi alaiha, ta gan shi a yanayi na farin ciki da murna, yake ce mata, la la, kar ka yi sauri malam, bar ni in faɗi min muka yi imani da shi, wannan daga baya ma zo mu yi naƙadi, yanzu ba ruwanmu da su, al'amru sahalun, mu yanzu za mu faɗi min muka yi imani da shi ne.
Na'am. Ba kamar yadda wasu suke ruwaitowa ba kenan malam. Na'am, akramakallah. Na'am malam. Na'am, akramakallah.
Ya tafi a cikin murna da farin cikin shi, ya tarar da Nana Khadija salamullahi alaiha, yake cewa albishirinki, ta ce goro, abin da muke jira Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko ni, yau Jibril alaihi salam ya bayyana, ya kawo min ayoyi ga su.
Na'am. Na'am. Cikin kwanciyar hankali.
Wannan cikin kwanciyar hankali, rantsuwa, ba wani fargaba, ba wani ya ji tsoro ya hargitse, Jibrilu ya matse shi, Jibrilu malamin shi ne ya kamata ya ladabtar da shi, wa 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 ya je gida yana jin tsoro, yana zammilini lullaɓe la ba ko ɗaya. A cikin Jibrilu ya zo ya same shi a natse, ya ce kai manzan Allah ne, ni ɗan aikin Allah ne, ga ayoyin farko an saukar ma da su.
Na'am.
Saboda haka ya tashi a cikin annashuwa da nishaɗi da godiyar Allah subhanahu wa ta'ala da farin ciki, ya je ya tarar da Nana Khadija, ce albishirinki, ta ce goro, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko ni, ga ayoyin farko da ka saukar da su.
Na'am.
Wannan a nan gaba za mu zo mu yi ishkaliya da aka kawo kan suratul Fatiha.
Na'am.
Kafin mu zo a nan ina so mu bayyana ya muka yi imani da aikin. Saboda haka bai ji tsoro ba, bai ji wani fargaba ba, bai ruɗe ba, bai kasa gano cewa shi annabi ba ne ko ba annabi ba ne. Balantana a je a samu waraka, balantana na Khadija ita take lallashin shi ba, lala.
Wannan idan muka kaddara cewa bayan ya koma gida aka saukar da ya ayyuhal mudaththir, me yasa yake lulluɓe?
Na'am.
Sanyi na nauyin abin da aka ɗora mishi na annabtaka din. Wannan yasa da bayan ya yi mata bushara cewa gashi a natse, yake cewa ta lulluɓe shi saboda ƙarfin nauyin wahayin da aka saukar mishi.
Na'am.
Wannan shine aka zo aka ce mai ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir.
Na'am. Ba ƙarfin razana ba.
Lala, ba tsoro ya ji ba.
Na'am.
Ba wani magana tsoro a ciki. Kuma tun kafin lokacin ya san annabi ne, illa kawai yanzu Jibrilu ya zo ya gaya mai cewa to yanzu kai annabi ne.
Na'am.
Da ma'anar yanzu tafsilan dalla dalla ka fara aiki, ka fara kiran mutane a kai. Imam Sadiq alaihi salam yake cewa, Zurara yake ya tambayi Imam Sadiq alaihi salam yake cewa wannan aiko da manzon Allah da aka yi, wannan aikowa ta annashuwa da nishadi da farin ciki, ya je ya samu Nana Khadija, ya aka yi aka aiko shi bai ji tsoro ba, cewa zai iya yiwuwa fa ya aka yi bai rikice ba?
Na'am.
Tunda a farkon al'amari ne Jibril alaihi salam yanzu ya fara zuwa ya ce mai karanta.
Na'am.
Ga iqra'a, karanta, ba da ma'anar ya ce mai karanta ya ce ma ana bi qarib ban iya lala, da ma'anar yanzu iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
Wataƙila.
Ya aka ya gane Jibrilu ne ya zo mishi, bai yi tsammanin cewa daga shaidan ba ne.
Tun da farko ne akwai yiwuwar cewa ya zama kamar a samu wata ɗimuwa haka.
Akwai yiwuwar ya gane bai gane Jibrilu din ba, kila ya zama cewa ya dan ji tsoro kafar ya zama ba Jibrilu alaihi salam ba ne ba fa.
Na'am. Na'am sosai.
Imam Sadiq yake cewa inna Allah idza ittakhadha abdan rasula.
Na'am.
Kai kana sawwara cewa zaɓen annabi wani abu ne kamar yanzu na zo na zaɓe ka ka zama abokina, ko na zaɓi mata aure, kuma na zaɓi mace ta zama matata, ko ita menene ta zaɓi wani namiji ya zama menene in bai cinta.
Mijinta.
Yace kai kana wani tasawuri ne, kai baka sanya wahayin yake ba ne. Yace hakikan Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi bawa a matsayin annabi.
Ana yana so ya kaudan mai da wannan tunanin nashi da yake.
Ya gaya mai yanzu ka daina wannan tunanin, baka sanya wahayin yake ba ne, shi yasa kake wannan tunanin. Yake cewa idan Allah ya riƙi bawa a matsayin annabi ya zaɓe shi, anzala alaihi sakinata wal wiqar.
Na'am.
Abu na farko da yake saukan mishi shine ya bashi natsuwa da sakina, ba yanda za a yi ya rikice.
Na'am.
Lala, farkon abu da za a yi mai kafin Jibril saƙon Allah ya zo a gurin shi, za a bashi natsuwa da sakina.
Ta nan janibin Allah zai amintar da shi.
A natse yake, magana ya ruɗe, ya kasa gane wane ne, ya ga wata halitta farkon sama wa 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 ila akirul qa'ima, zammiluni zammiluni, me wace halaka, la la la. Abu na farko da Allah zai yi, zai bashi natsuwa da sakina.
Na'am.
Sannan hanyar da ake isar mishi da saƙon hanya ce da ba zai taɓa yiwuwa ba a yi kuskure ya ɗauka wani ne ya zo mishi ba daga Allah ba.
Na'am.
Ya ce fakana allazi ya'tihi min qibalillah, wannan yanzu sakina da wiqar ɗin da aka bashi da natsuwa sun halantar da shi ya karɓi saƙon da ya san daga Allah ne, babu kokwanto nesa ko a kusa a ciki, balantana ba ta ba kirdado, ba rashin ganewa, ba tsammanin wani abu, lala duka babu.
Ballantana a tunanin wai shaiɗan zai zo da. Ballantana a tunanin ko shaiɗan zai wani abin nan.
Wala Allah Zurara zai ga to wannan wace irin natsuwa ce, wannan wani irin karɓa ce. Imam Sadiq ya ce mithlul ladhi yarahu bi ainihi, yayi kama da yanzu a ce wannan kofi ɗin gashi kana kallon shi da idanunka, ba wani abu ba ne ake zuba mai ba zuba wadda wai bai ganewa ba, la, kamar yadda ka san in ka ɗauki wannan abu kana kallon shi a hannunka, haka wahayin da ake saukan mai yake kallon shi fa.
Na'am.
Yanda ka san bayan da za a yi wannan kofin yana kai kuskure ka ci wallahi ina ganin wannan kofin fa ba baki ba ne, zai iya yiwuwa fa fari ne, wannan zanen alwilaya girin ne, akwai yiwuwar mutum yayi wannan ya ce kai wallahi ina ganin fa ba baki ba ne fa, zai iya yiwuwa fa ko kuma brown ne.
La.
Abin da yake gaban mutum yanzu gashi yana kallon shi, zai iya yiwuwa ya kuskure shi, ya fara ta baba, ya hargita, ya tsorata.
Kalla.
Imam Sadiq ya ce wannan kawai misal toma nake yi.
Na'am.
Ba za ka iya haƙiƙa yanda za ka gano cewa ba yanda za a iya ji tsoro fa, ba yanda za a iya fara tunanin wai wani aljani ne ya zo mishi ya halaka bai gane Jibrilu ba.
Misalin yadda abin yake.
Lala, baka sanya ake wahayin ba ne, kai kana so magana ne akan wani abu da baka sani ba.
Wane shaiɗan ya zo?
Ya ce amma bari in buga ma misalin da zaka iya ganewa. Yanzu ka ɗauka ga abu a gabanka kana kallon shi, wai a ce ka hargitse ka rikice, wai ka kasa ganewa. La, yana wahayin, yana jin wahayin ne a jikin shi, yana ganin shi, ganin da cewa ya san cewa wannan Jibrilu ne, kuma wannan daga Allah subhanahu wa ta'ala Jibrilu yake kawo shi.
Na'am.
Kai kawo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hukuncin ka. Alqur'ani ya gaya ma manzon Allah mutum ne, amma wanda ake wa wahayi ba irin ka ba.
Mm.
Wannan sakina da natsuwar da aka bashi ita ta cancantar da shi karɓar wahayin, ta yadda zai gano cewa eh wannan wahayin ne, ya karɓe shi karɓar kamar yadda kake ganin abu a gabanka.
Ƙwarai. Na'am. Akramakallah.
A wata ruwaya ɗin aka tambayi Imam Sadiq alaihi salam, ya annabawa suke gane Allah ya aiko su?
A wata ruwayar daban kenan.
Eh, a wata ruwayar daban.
Na'am.
Cewa ya suke ganewa? Wani abu ne da akwai ruɗu a ciki, akwai buƙatar su rikici. Lala.
Na'am.
Imam Sadiq yake cewa ku shifa anhumul ghita, an yi musu kashafi ne, ba wani abu a ɓoye a gurin su.
Na'am.
Kai ne yanzu ka zaka zo a wannan lokacin a ce akwai wani abu a ɓoye a gurin ka. La, ba wani abu a ɓoye a gurin su.
Na'am.
Yanzu muka buga misali a wannan zamanin yana da sauƙi mutane su gane.
Na'am, akramakallah.
Yanzu kamar waya, akwai wani abu a cikin wannan waya ɗin, kana so ka tura ma wani a wata waya.
Mm. Mm.
Kaga me ake turawa ce sare a lokaci kankane zai zama.
Ƙwarai.
Ana kuskure a turawa ɗin, in ya shiga a waya ɗin zaka ga ya kammale shi. Waya tana hargitsewa ta rinka cewa ga wani abu.
Mm. La.
Lala, saboda me yasa waya ɗin dama an shirya waya ɗin ta yanda za ta iya karɓan wannan abin da sauri.
Ba ta yi. Mm. Ƙwarai.
Manzon Allah haka aka shirya shi, wannan sakinar da aka bashi ita ta bashi damar Jibrilu zai bashi ya karɓa kai tsaye.
Na'am.
Sannan in aka aiko mishi, ana aikowa ne yana ta baba daga Allah ne. Lala ku an yi lala, ba wani abu labule a gurin shi.
Ba tare da samun wata matsala ba malam.
Ganin shi hadidin ne, kamar yadda mutum ya tafi gobe kiyama zai ga komai a menene a bayyane. Shi annabi tun a farko ba wani abu a ɓoye a gurin shi wanda za a ce gashi ana mai wahayi wani abu ne ɓoye a gurin shi bai gane ba, har ya fara ya ji tsoro, wannan ba daga Allah yake ba, ba Jibrilu ba ne, Allah ba annabi ba ne, na shiga uku, la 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 zammilu la la, wani abu ne komai a bayyane ke tangararam yake.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Duk abin da ake so ya sani a wannan lokacin kuren ya mishi labule ake yi.
To malam, idan aka ce ma misali iftiradan aka ce an ɗauke wannan nutsuwa ɗin, to me ake so a siffanta kenan misali wanda Allah subhanahu wataala zai zaɓa ya aiko shi a ce wannan nutsuwa babu ita tare da shi, ko an turo mai da saƙo amma bai da nutsuwa. Kaga wannan menene zai amintar da mutane cewa misali ba zai kuskure ba?
Kuma ka san abin ban haushi da abin ban takaici, annabin mu ne kawai suka ce ya hargitsi, ya shiga wannan rudanin da abin nan, ya kasa gano annabi ne.
Na'am.
Sai da wani, ina faɗa ba ina cewa wai fa shafin takarda malam, sai da shafin takarda, ba ina cewa waraka yana da shafin takarda ba, sai da wani shafin takarda ya zo ya gaya mishi ya an aiko shi.
Mm. Na'am, akramakallah. Mm. Kirista ma kuma.
Saboda haka aikowa ɗin mutum yana da buƙatar ya gano ya wahayi yake,
Ba kamar yadda ake faɗarsa ba.
ba kamar yadda ake sawarawa ba. Imam Sadiq alaihi salam yake cewa ba ku ba ku sanya ma Allah sai da ya sauka ya ahala shi, ya cantar da shi, ya bashi natsuwa da yaƙini.
Ƙwarai.
Kawai misalin da zan iya buga muku ku gane, kamar kana kallon abu gashi a gabanka, haka wahayi yake sauka akan uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka Jibrilu ya zo, haka yake ganin shi, maganar ya rikice, ga abu a gabanka kana gani, ka san menene, ina magana ka hargitse a ciki.
Kuma haka yake ganinsa. Na'am.
Kashafi ake yi musu, ba wani abu sunan shi a ɓoye, ba wani abu sunan shi a dunkule, ba wani abu sunan shi a cunkure, ba wani abu sunan shi wannan menene.
Mm.
Lala, komai fes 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 yake, a bayyane yake, komai a yanda yake.
Mm. Ko
Uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, ba wani abu sunan shi ba a gane a ciki ba, babu shi nesa ko kusa, ba wani abu sunan shi ba a gane ba.
babu wani abu sunan shi ba a gane ba.
Komai a fili uban tafiya ya gan shi.
Na'am.
Saboda haka ya san cewa annabi ne. Jibrilu kawai ya zo ya gaya mai, yau kai ɗan saƙo ne, ka isar da saƙonka, ga ikira bismi rabbikal ladhi khalaq.
Na'am.
Saboda haka uban tafiya ya san cewa a wannan ranar shi ɗan saƙo ne.
Na'am.
Kuma a farin ciki da annashuwa ya je ya samu na Khadija salamullahi alaiha, ya gaya mata ni ɗan saƙo ne.
Wato mun fuskanta daidai malam, kamar ita ranar farko kamar rana ce ta sanar da shi cewa yanzu kai ɗan saƙon Allah ne, ga saƙo.
Rana ce, rana ce ta sanar da shi malam.
Ba wai dama can bai sani ba ne ko wani kaza ko
La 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 la, rana ce ta sanar da shi. Dama an kama hannun shi ana ta tafiya da shi har ya kai lokacin da za a ce mai iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
Na'am. Na'am.
Ana kai wannan lokacin yana a kogon Hira, shi kan shi ya je kogon Hiran ya yi ta ibada. Wannan yana nuna ma ya fahimci cewa lokaci ya yi kusa mana,
Ƙwarai.
lokaci ya yi kusa.
Malam, kamar wanda za a zaɓa ne a wani ko a duniyance.
Wannan yasa ko Bukhari me yace kin sa mishi aka yi, ko a ruwayar Bukhari me suka ce hubbiba ilaihi al-khala, kin sa mishi aka yi, aka sa shi ya rinka son ya je kogon Hiran ya zauna.
Na'am. Na'am.
Wai haka kuma ya rude. Malakum kaifa tahkumun. Saboda haka wannan kin sa mishi din da aka yi, kadan Allah ne.
To waye kin sa masa misali? To an haka ne kaga kenan ai akwai abin kenan an sani tun a baya misali.
Lala an sani mana, shirya shi ake yi, an saukan mai da natsuwa. Saboda haka ya san wa ya zo mishi, yana sane, ba wani abu a ruɗe a ciki, ba wani abu a gumudi, ba wani abu a bayyana, ba wani abu mai ƙarin bayani, ba wani abu da ba a gane ba.
Shine.
Sannan karɓa ce, karɓar da ba a kuskure.
Na'am.
Kamar suna cewa ilimi huduri ne. Kamar menene? Kamar yadda mutum sanin kanka da kanka. Yanzu akwai buƙatar a zo a yi ma bayani a ce Malam Muhammad, akwai wani mutum mai suna Muhammadu fa, ka san shi? Baka lura ba akwai Muhammadu fa.
Ana so kuma a yi mun bayani a kaina ne misali.
Muhammadu ɗin nan, Muhammadu ɗin nan ba shine wanda aka haifa yana jaririn yaro, ya taso ya manyanta, ya fara raye, har ya girma, ya zo ya aure, ya agaga.
Ye kaza, ye kaza, ye kaza.
Ko baka gane ba, kai ne fa ɗan yaron nan fa, baka canza ba fa, kana nan a matsayin ka na Muhammadu fa.
Na'am.
Akwai wanda ake wa wannan bayanin.
Na'am.
Me yasa? Saboda ilimi huduri ne, wani abu ne mutum tare da shi yake, ba zai yi kuskure akan kanshi ba.
Ƙwarai.
Da gaske gangan jikin shi za ta iya canzawa, gangan jikin shi yana yaro, amma wannan anani kowa ya sani.
Na'am.
Wahayi irin wannan sanin da ka yi ma'ana ɗinka, wahayi irin wannan sanin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake karɓar shi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Ba ilimi ba ne irin wannan in zo ina karanta ma alifin ba'un ta'un ikra bismi rabbikal, ta yadda zaka iya kuskure kana ƙoƙari ka karɓa ikra bismi ka maimaita.
Ka ce mun ba haka ba ne ba.
La la la, asalin madarar ikra din ake zuba ma uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Ba wai wasu lafuza ba ne ake zuwa ana gaya mishi ba, kamar yadda ake gaya ma lafuza kana karɓa.
Kai tsaye.
La, kai ai kama da a jona waya da waya kawai a tura mata alamu saƙon da ake so a isa. Wannan duka muna misaltowa ne ta yanda za a gane menene ma'anar wahayi.
A babin kusanto da ma'ana. Na'am.
Ba wani abu ba ne da zai zama cewa wai a ruɗe yake ba, ya hargitse, ya kasa gane ta ina ne, wa ya kawo mishi ɗin nan, wa ya zo mishi ɗin nan, kalla sun ma alfu kalla, duka ba wannan,
Kamar za a tashi kiyama malam.
duka ba wannan. Wannan ba na bahasi wai malamin shi ne.
Na'am.
Wannan yasa muke faɗa, ka faɗa da babban murya, ka haɗa da ihu da kuwa, ba yanda za a yi Jibrilu alaihi salam ya matsa uban tafi alkhatam, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Sallallahu alaihi wa sallam.
A sasan isar mishi da wannan saƙon yana buƙatar a matse shi.
Kalla.
Kai ka ɗauka wani abu ne maddi mata da yana da buƙatar a yi mai irin waɗannan ayyuka. Amma yanzu wani ya ce zai tura ma waya wani abu, akwai buƙatar ya ɗaga waya ya buga ta a ƙasa ya ce saboda ta karɓi saƙon. Wallahi in ya buga ta ƙasa warcewa za ta yi malam. In ana so a tuya mai wahayi kuma an matse shi, to me za a same shi?
Sosai.
Wani abu ne gashi da zai zo ba mishi.
Na'am. Kaga ko mutum ne.
Asalin al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala, asalin saƙon yake karɓa. Shi yasa hanyar ya yake karɓar wahayin sai wanda aka yi mai yake ganewa. Shi yasa Imam Sadiq ya ce bari in buga ma misali, yayi kama da abu gashi kana kallo a gabanka, saboda ka iya gano ya yake ne.
Na'am.
Saboda haka a dunkule mu abin da muka yi imani da aiko da uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Amma me yasa kuka ce ba ku yarda da abin da aka faɗa ba, an matse shi wa ila karar qa'ima?
Na'am.
Wannan bari mu fara karanta riwaya din, sannan me ta ƙunsa, sannan mu zo mu faɗi me yasa mu ba mu yarda ba.
Mu ga me take cewa tukunna, me mataninta yake cewa. Na'am, akarmakallahu.
Yawa.
To akarmakallahu, minti 2 ya rage za mu je hutun ƙanƙanin lokaci. Muna iya mu karanta matanin ko kuma to akarmakallahu.
Labarin in yi kulasa tattaro. Na farko uban tafiya an aiko shi yana ɗan shekara 40.
Na'am malam.
Yaushe aka fara aiko shi? 27 ga watan Rajab.
Na'am malam.
Jibrilu ya tarar da shi a kogon Hira, ya sauko mishi da iqra. Da ya sauko mishi iqra'a a natse, a yanayi Da ya kyautu da dacewa.
Na'am.
Manzon Allah yana cikin kammalallar natsuwar shi, ya san cewa Jibrilu ne, kuma ya san wahayi ake saukar mishi, ba wani abu da ya rikitar da shi, ba wani abu da bai sani ba, ba wani abu da yake ɓoye. A haka aka saukar mishi da wahayin nan a cikin natsuwa, aka yi mai bushara da cewa kai yanzu ka yanzu za ka fara wannan aikin na annabtaka, kai annabi ne daga cikin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala cikamakinsu.
Na'am.
A wasu ruwayoyinmu suka ce ma sai da aka yi wani abu da ya yi kama da a ce buki na naɗa shi wannan mukami ɗin. Daga baya ya tashi a natsi a cikin cewa ya san annabi ne.
Na'am.
Ya je a ruwayoyinmu a kan hanya dama Imam Ali alaihi salam yake kawo mai abinci wani lokaci, kuma wannan ya faɗa shi yake ni kaɗai na san me yake yi, ni kaɗai nake ganin shi, banda ni ba wanda yake ganin manzon Allah. Saboda haka yana fita ya haɗu da Ali, yake cewa an aiko ni ga abin da aka bani.
Allah.
Ali yake cewa na yi imani. Sannan ya isa gurin Nana Khadija ya gaya mata a cikin natsuwa da nishaɗi cewa Allah ya zaɓe ni a matsayin annabi, ga saƙon da ya bani. Nana Khadija ta ce ta yi imani.
Na'am, akramakallah.
Wannan a dunkulen mu abin da muka yi imani da shi, ba wani maganar karanta ban iya ba, an matse shi wawa illa lala, mu wannan duka ba mu yi imani da shi ba.
Na'am, akramakallah.
Duka ba mu yi imani da shi ba.
Na'am, akramakallah.
Wannan surar da na faɗa ita ce abin da muka yi imani da shi.
Na'am.
Amma me yasa ba ku yarda da wancan ba? Zan faɗa.
Na'am.
Me yasa kuka yi imani da wannan iyalan gidan annabi suka ba mu labari, mu kuma ce mana aka yi inni tarikun fikum athqalaina kitaballahu wa tarati.
Wa itrati.
Kai baka yarda ka karɓa a gurin Ahlul Bait ba, la mushkila, wallahi je ka ce annabin ka Jibrilu ya matse shi, ya ce mai ya karanta, ya ce bai iya karatu ba, ya ji tsoro, ya ruga da gudu ya tafi zuwa gida yana zammiluni lulluɓe ni lulluɓe ni, ya ji tsoro.
Amma dai mu namu ba haka yake ba.
Ta ce a'a, ya za ka ji tsoro? Wallahi ita take lallashin shi, tana gaya mai yana aikin alkhairi.
Ta kai shi wajen amminta.
Bayan da aka ɗauke shi aka kai shi gurin wani shafin takarda, shafin takarda ya ce ai kai annabi ne, ga yamin ka gani, ya ce mai ka gana musu wawa ila aka, wallahi ka annabinka mu namu, wallahi mu ba mu imani da haka ba.
Na'am, ba haka yake ba. Na'am, to akramakallahu, kusan lokaci yayi wanda za mu ɗan tafi hutu ƙanƙani.
Amma la insha Allah.
Da fatan wannan shiri namu masu kallon mu masu sauraro yana ilmantar da ku kuma kuna bibiye da mu, kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Insha Allahu ta'ala za mu je hutun ƙanƙanin lokaci kafin mu dawo, wanda kuma in mun dawo lokaci ne wanda za ku iya bugo waya ko kuma ku turo da saƙo domin ya zama kun ba da taku gudunmawar a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Insha Allahu da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu. To masu kallon mu masu daraja, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin fiyayyen halitta. To kamar yadda wannan al'adar shiri take, yanzu lokaci ne wanda masu sauran mu za ku iya bugo waya ko kuma ku turo da saƙunƙunan ku a wannan fili namu mai albarka. Kafin nan akaramakallahu akwai saƙo wanda ya zo daga Yakubu Musa Potiskum, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya, ina wa malam da ma'aikatan ku barka da aiki. Daga Yakubu Musa Potiskum ya ce yana muku barka da aiki. Bayan shi akwai wani saƙo wanda shi ma yake cewa assalamu alaikum, a gaskiya an gurɓata tarihin musulunci, yake cewa da hadisai marasa kyau. Allah ya saka wa ma Alwilaya TV Hausa da alkhairi ya ɗaukaka. Daga Abubakar Garba Uwaisu Zaria. To malam, ga telefon ta shigo mana, insha Allah za mu amsa mu ji. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkanku da wannan lokaci.
Muna nan lafiya.
To alhamdulillah malam.
Na'am.
Sannu sannu.
Yawa sannu malam.
Yau sannun ku dawa muke tare.
Da Buhari Hamidu filin jirgi biyu.
Na'am, Malam Buhari, barkanku da wannan lokaci, barka da shigowa.
To Malam Bukhari, barka da shigowa.
Ya wani lafiya.
To alhamdulillah.
Lafiya ƙalau alhamdulillah.
Sannu sannu, mun gode, Allah saka da alkhairi.
To Allahumma amin malam.
Na'am, ilahi ya rab.
Muna miƙa dubun gaisuwar mu tare da godiya.
To na godiya ƙwarai malam, na godiya, Allah saka da alkhairi.
Wato yanzu a yanayin da ina da ɗan tambaya kaɗan.
To bismillah.
Na'am, akramakallah, bismillah.
Misalin kamar wanda ake cewa shi ya fara fitar da cewa an matse Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wai za a iya san sunan masu wayanda suka fara rawaita din ne?
Ma'ana kuna nufin kamar wanda suka rawaito wannan hadisai ɗin kenan?
Akan cewa an matse manzo.
Na'am.
Ba matsala, insha Allah za mu yi nuni. Yana daga cikin abin da ya sa muka ƙara cewa ba mu yarda da ruwaya ɗin ba insafi, saboda wasu da suka ruwaici ruwaya ɗin akwai alamar tambaya a kansu.
Na'am.
Insha Allah.
Muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Allah Allah taimaka, Allah rufa asiri.
To Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin.
Madalla.
Na'am, na'am, na'am.
Na'am.
To.
Insha Allah muna godiya.
Mun gode ƙwarai Malam Bukhari, mun gode ƙwarai. Mun gode.
Sannu sannu.
Na'am.
Awa.
Madalla.
To Malam Judi, na gode, Allah ya saka da alheri.
To Allahumma amin malam, na gode ƙwarai. Na gode.
Allah, insha Allah, sannu sannu.
To insha Allah, insha Allah.
Na'am.
Sannu da sai da safe.
Yawa, sai da safen ku insha Allah. To wannan zahiri kamar tambaya yake yi.
Eh,
Kuma insha Allah ga
Malam Salu Ghana.
To Malam Salihu, barka da warhaka.
Salamu alaikum.
Barka ka dai Malam Yusuf Judi, muna gaisuwa, muna gaisuwa.
Na godiya ƙwarai Malam Salihu, Allah ya bar zumunci, na gode.
Ya kare tare. Ya labarin Malam Mustapha?
Na gode ƙwarai. Malam Mustapha ya tafi balaguro, gaishe gaishen ku duka ana isar mishi. Insha Allah ba da jimawa ba zai sake bayyana.
Ba su ya kare tare, Allah kare mu da ke jin malam.
To Allahumma amin malam, na
Amin ya Rabbi,
Allah
gode ƙwarai.
amin ya
kare mu da ke jin malam. Malam mun gode, mun gode, mun gode.
Na gode ƙwarai. Na gode, na gode ƙwarai, na gode, na gode ƙwarai, Allah ya bar zumunci, na godiya, Allah saka da alkhairi.
Mutanen Ghana na gaisuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma, na gode, na gode.
To akramakallahu, kusan wanda ya yi tambaya ɗazu kusan shi kamar tambaya ya zahiri.
Eh, insha Allah nan gaba a hankali akwai buƙatar mu karanta ruwayoyin sai mu faɗi me yasa mu ba mu yarda da su ba.
Na'am.
Ba kuma muna cewa wani kar ya yarda ba. La, yana da 'yanci da walwala.
Wataƙila amsar tambayar shi tana cikin
Eh, tana cikin bayanin, za mu yi bayanin su wane ne, wasunsu za mu faɗa.
Na'am.
Akwai alamar tambaya insafi, tare da wasu malaman sun ce za su karɓi addinin sa a gurin su, amma dai mu ba mu yarda mu karɓi addinin mu a gurin waɗanda suka ruwaita ba alhaƙ malam, insha
Na'am malam, akwai telefon akan layi. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam Malam Ahmad, sannun ku da ƙoƙari.
Malam Salisu Gwarmai, barka da warhaka.
Na'am, barkan ku dai da wannan lokaci.
Malam Gama Sheikh Judi, Allah ta'ala ya ƙara hasken makaranta.
Na godiya ƙwarai Allah saka da alkhairi.
Na'am, malam yana jin gaisuwar ku.
Malam, sakamakon dai ba mu samu maganin ku ba dai a nan ɗan kitaci lokacin ne dai muka ce bari mu buko mu yi muku jin ƙoƙarin da kuke, Allah ta'ala ya ƙara hasken makaranta.
Muna godiya ƙwarai da kulawa, Allah ya bar zumunci malam, mun gode ƙwarai.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi.
To Allah ta'ala ya ƙara ƙarfafa wannan gidan TV na Alwilaya, Allah ta'ala kuma ya ƙara ya tashe ya ba mu ceton ainihin Imamu Hussein.
To Allahumma amin malam.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Allahumma amin.
To assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma, mun gode ƙwarai Malam Salisu Gwarmai, mun gode ƙwarai.
Assalam
Yawa mu ba muna cewa wani kar ya yarda ba fa. La, yana da cikakken yancin shi ya ce ga yanda ya imani da shi.
Na'am akramakallah.
La, mu muna faɗar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da muka yi imani da shi.
mahangar mu. Na'am.
Kamar yadda kuma me yasa ba mu yarda da na ɗayan ɓangaren ba, za mu faɗi dalili.
Na'am.
In kira ya shigo lokacin su ne, kada a maimaita satin da ya wuce yawa.
Sosai. Ko da yake wancan satin ai ba mu da network ne mai kyau, shi yasa ba mu samu amsa kiran Ga wani kira ya shigo malam.
Yawa, so kaga, so in kira ya shigo a bar masu kiran su Insha Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, barkan ku da wannan lokaci, da wa muke tare?
Yawa Malam Dauda, ina gaishe ka.
Na'am, ina amsa ƙwarai da gaske.
Kana tare da Alhaji Abu Talata Mafara.
Na'am.
Alhaji Abu, barka da warhaka.
Alhaji Abubakar da wannan lokaci.
Yawa, ina gaida Malam Yusuf Judi, Allah ya saka muku da alheri.
Na'am, malam yana amsawa.
Na amsa sosai Alhaji.
Na'am, kullum na godiya da wannan bahasi da wannan gidan TV ke yi. Ina fata Allah ya saka muku da alheri malam, ina godiya da lafiya.
To Allahumma amin malam.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi.
Mun gode ƙwarai Alhaji, Allah saka da alkhairi.
To zahiri ya katse.
Mun gode ƙwarai Alhaji.
Na'am.
So kamar na jaddadawa, mu ba muna cewa wai kar wani ya yarda ba, la.
Na'am akramakallah.
La, shi in ya ga zai yarda annabin shi a haka yake, duba lahu wa husnul ma'ab.
Ma'ab. Na'am.
Amma mu wani annabi muka yi imani da shi shine wannan. Sannan wala Allah in akwai wanda shi kila ba musulmin da yake kallon mu ba.
Malam, to akwai telefon. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Malam Alhassan.
Malam Alhassan, barka da wannan lokaci.
Alhassan.
Alo? To.
To wannan zahiri kamar ya katse kiran nasu kenan.
To wala Allah mun rasa Malam Alhassan Alhassan, muna godiya ƙwarai.
Na'am, akarbakallah.
Kamar yadda in akwai wanda kila ba musulmi ba ne, wato wanda bai imani da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ba da yake kallon mu, la aƙalla in ya tashi ya ce annabin ku ga yanda kuka yi imani da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Ga yadda yake. Na'am.
Kar ya ɗauko abin da wani imani da shi ya ɗora muna ya ce ai ga yanda yake, lala.
Kada ya mana, na'am. Gaskiya ne. Ya mana hukunci da abin da muka yi imani da shi.
Wannan wanda ya faɗa shi kai mai wannan hukunci ɗin. Amma mu annabin mu ba mu yarda yanda suka faɗa haka yake ba.
Na'am. Mm. Na'am.
Amma ba mu ce kar su yarda ba.
Tunda mafi yawanci irin abin da yake faruwa kenan malam, kaga sai a ɗauko misali sira, irin hadisi irin wanda ya magana akan abin da kuka bayani akan cewa ya samu tashin hankali da rashin nutsuwa, sai a zo a ce to ai annabin ku ga yadda yake.
Yauwa. Sosai mana.
Ka gani?
Kaga wanda ya muna haka mu bai muna adalci ba.
Sai aka fa muku dalili da hujja da shi.
Saboda mu ba mu yarda haka aka aiko annabin ba.
Na'am sosai. Malam, ga telefon yana shigowa. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah karamakallah. Kuna tare da Muhammad Al-Amin ne daga fadar masoya manzon Allah.
Na'am.
Malam Muhammad Al-Amin, barka da warhaka.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muhammad Al-Amin, barka da wannan lokaci, barka da dare.
Karamakallah, Allah ta'ala ya girmama lada.
To alfarma annabi da Ahlul Baiti.
Ilahi ya rab.
Insha Allah. Muna so mu isar da saƙon juyayinmu da ta'aziyyarmu ne zuwa ga manzon rahama Muhammad da ahlul baitin shi
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
tsarkaka.
To Allah ya girmama ladan mu gabaki ɗaya.
Kuma muna roƙon Allah.
Alo, suna kan layi?
To sautin Malam Muhammad Al-Amin baya shigo muna.
To zahiri ba ya shigowa.
So in wala Allah yawa na bayan labule za su iya bincikawa kar ya zama daga nan ne.
Kamar network ɗin ne yake da ɗan matsala.
In daga nan ne kaga sai ya zama an gyara. In kuma daga wajen ne kaga sai ya zama cewa ya fita ikon mu.
Daga wajen ne to kaga daga saitarar mu kenan.
Sai ya zama cewa ya sake kira.
Sosai.
Muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Na'am. Na'am, akramakallah.
Yawa saboda haka 'yan uwa masu kallon mu, ba wai muna cewa kada wani ya yi imani da wancan kira'ar da aka saba da ita tun muna tale-tale muna 'yan yara ake gaya mana ba. La, mu a makaranta Ahlul Baiti alaihi salam ba mu yarda haka aka aiko uban tafiya ba.
Akwai bambanci. Na'am.
Wannan yasa muka faɗa ga mu yanda muka yi imani, kuma iyalan gidan annabi ga yanda suka yi bayani.
Na'am.
Wannan kaga mai kallo in ya ga cewa namu ya fi kama da dacewa da sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karɓa, sai mu ce mai hani Allah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Bai yarda ba, wannan la mushkila.
Na'am. Na'am. To salamu alaikum.
Muna fatan wannan tasha ta ku mai albarka. Muna farin ciki da ita.
To muna to muna godiya ƙwarai Malam, Allah saka da alkhairi.
Na'am. To muna godiya sosai. Da wa muke tare?
Ina tabbatar muku wallahi mutane suna gane wannan al'amarin daidai da ba kwa.
To Allah ya amfanar da mu gabaki ɗaya.
Allah mun gode.
Kamar muryar ku tana ƙasa ƙasa haka ba a ji sosai. La'alla ko za ku ɗan.
Allah Ubangiji ya ƙara wa gidan Annabi daraja.
To Allahumma amin, Allahumma amin.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Allah ya ƙara sa mana san sa alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi
To muna godiya ƙwarai malam, mun gode ƙwarai.
Ilahi ya rab.
wasallam. Ƙara muku basira. Allah ya ƙara muku basira. Allah ya
To Allah
Ilahi ya
ƙara muku basira. Mun gode, sai an jima.
Ilahi ya rabbi, muna godiya sosai.
to mun gode ƙwarai malam, mun gode, mun gode ƙwarai, gode.
Allah saka da alkhairi. Na'am, akramakallah.
Shi ƙadiya ɗin al'amari ne mai sauƙi. Kamar yadda za mu je lahira mu kare wannan abin da muka yi imani da shi, shi ma haka yake da buƙatar ya kare nashi.
Ya je ya kare.
Mu illa kawai muna faɗa gafa al'ummar musulmi, ku dawo cikin hayyacinku.
Na'am. Annabin ku ga yadda yake.
Ga yanda annabinku yake, kamar yanda iyalan gidan annabin suka yi bayani.
Na'am. Na'am.
La aƙalla a gurin bayanin in kuna bayanin yanda wasu suka yi.
Na'am. Assalamu alaikum.
Salam, ya gajiya?
To alhamdulillah.
Alhamdulillah, ba gajiya. Da wa muke tare?
Ya ayyuka, ya ruwa?
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To sannu, kuna magana da Alhaji Usman daga Michika.
To Alhaji Usman, barka da wannan lokaci.
To Alhaji Usman, barka da shigowa.
Alhaji Usman, kuna tare da mu?
To wala Allah mun rasa Alhaji Usman.
To zahiri wannan shi ma kamar mun rasa layin shi.
Da fatan za a sake kira, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci.
Na'am, akramakallah.
Yawa wannan wani abu ne da ya kamata al'ummar musulmi su ƙara bincikar tarihin da yake hannunsu, alhaqqu wal insaf.
Na'am. Su kalli annabinsu yadda Alƙur'ani ya wasafta shi.
Su kalla da gaske. Kuma kaga insafi da adalci musamman ga malamai, in suka zo suka yi bayani suka ce ga yanda Aka yi mana bayanin aikuwa, la aƙalla su gwama da abin da iyalan gidan annabin suka faɗa mana.
Na'am. Na'am.
Inda suna cewa su da kansu sun yarda za a iya karɓa addini a gurinsu. To ko da su ba su karɓa ba, su ce ma al'um in akwai wani la mushkila.
Na'am sosai. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Ban san ko kuna
Wa alaikum assalam wa
Wa alaikum assalam wa
jina ba mallam.
rahmatullah.
rahma.
Akarmaka.
Muhammad Alamin ne ya dawo ɗazu ya yanki.
To malam, barka da dawowa
Na'am, layin ku ya yanke ɗazu ƙwarai da gaske. Barka da
Eh
malam Alamin.
dawowa.
wallahi.
Na'am.
Bayan isar da ta'aziyar mu ga manzon Rama da Ahlul Baiti, ko muna roƙon Allah ta'ala ya sa da mu da Malam Judi da ku masu gabatarwa da Allah da Mustapha Garba da sauran 'yan uwa duka na alwulaya da masu saurare, Allah ya tashe mu a ƙarƙashin tutar manzon Allah da Imam Hussein.
Na'am.
To Allahumma amin bi haqqi Muhammadin wa ali.
Amin ya Rab.
Allah kuma ya sa albarka a cikin wannan bahasi din, Allah kuma ya idda nufi alfarma annabi.
To Allahumma.
A tashi lafiya, mun
Amin
To muna godiya
gode.
ya Rabbi.
ƙwarai malam Al'amin, mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai.
Muhammad Al-Amin, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, akramakallah.
Yau ne abin da nake cewa malaman nan da za su taimaka ma al'umma la aƙalla a gurin bayanin cewa ga yanda aka yi an matse shi, la aƙalla su gwama da bayanin Ahlul Baiti alaihi salam, su ce amma ga yanda iyalan gidan annabi suka faɗa.
Alaihi salam. Na'am. Suke. Na'am, gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma.
Na'am, da wa muke tare?
Malam Alhassan Alhassan,
Afwan, o Malam Alhassan Alhassan. To zahiri kamar ya yanke sosai.
Allah karim, ta sake yankewa. Wannan kaga zai zama cewa la aƙalla in suka gwama sai su bar ma al'umma, la aƙalla al'umma sun san cewa akwai wani mahanga ta yanda aka aiko uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Wannan
Na'am.
kaga musamman ma suna cewa duk wanda aka bi an shirya, sai su bar al'umma su gani, wanda al'umma suka ga yayi musu su ɗauka. Illa kawai in sun ɗauka su sani gobe kiyama za su kare abin da suka yi imani da shi gaban Allah subhanahu wa ta'ala.
Ƙwarai.
Sannan al'amarin manzon Allah na faɗa ba wani ba hashiya ba ce, ba wani la rukuni ne daga cikin rukunai. Musuluncin menene? Abu biyu ne: Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Salamu
Na'am. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalamu.
Salamu alaikum.
Malam Alhassan Alhassan.
alaikum.
Malam, a'a.
Na'am. Ya muna gaida malam yan Jafariya Jafariya.
Na'am.
To ina godiya ƙwarai malam Alhassan Alhassan.
Na'am. Zahiri kamar yana da ɗan matsalar network haka.
Sosai network din yana da matsala.
Salam, Malam Alhassan, kuna tare da mu?
Ya Allah.
Na'am, muna jin ku. Ayya, ya katse kuma.
Eh, kamar akwai wani akan layi ne.
Assalamu alaikum akramakallah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Malam, wa alaikum assalam wa rahma, barka da warhaka.
Wannan malam almajiri ne Muhammad Ayatullah.
Na'am, Muhammad Ayatullah, barka da wannan lokaci.
To Malam Muhammad Ayatullah, barka da warhaka.
Ina nuna godiya da ya Allah haza waqatul waqi'a.
Muna jin ku, muna jin ku.
To, na ji murya ne na tafiya bidiyo.
Kamar murya biyu ne haka a ciki.
Eh, kamar wala Allah kila kana kusa ga TV ne, muna jin ka Malam Muhammad.
Na'am. To, ina juyayi ne.
Na'am.
To Allah ya girmama ladan mu gabaki ɗaya.
Ina taya ina taya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam juyayi da shahadan Imamu Shuhada Imamu Husaini alaihi salam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Azzamallahu ujurakum wa ujurana.
Ya ma Sheikh Judi, Allah ya saka da alkhairi.
Na godiya ƙwarai malam.
Lafiya.
Sheikh Judi, Allah ya saka da alkhairi saboda ana isar da sako ga al'umma.
Allah ya karɓa muna gabaki ɗaya.
Alhamdulillah.
Saboda dama mutane ana cikin wani zulumi ne, an hana mutane sanin hasken gidan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma kuma da wannan yanzu gaskiya akwai fatahi sosai.
To Allah ya amfana da mu gabaki ɗaya.
Kuma ilahi wa rabbi, kuma Allah ya bar mu ƙarƙashin jagorancin maulanmu, sayyidinmu, murshidinmu, Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky hafizahullah.
To Allahumma amin.
Ilahi ya Rab.
To Allah ya kara ɗaukaka Sheikh Judi, Allah ya kara ɗaukaka farman manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka.
To na
Ilahi.
Dama Allah yana cewa huwa allazi arsala rasuluhu bil huda wa dinil haqq Liyuzhirahu ala dini kulli walau kariha al-kafirun walau kariha al-fasiqun walau kariha az-zalimun.
godiya ƙwarai malam.
Sallallahu alaihi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Godiya Ƙwarai Malam Muhammad, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci. Mun gode ƙwarai.
Ilahi wa rabbi, na gode.
To mun gode, mun gode.
Kwana lafiya Malam Muhammad.
Shukran jazila.
Gode.
Na'am. To a karamakallah, akwai wani saƙo da ya shigo, shi ma yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna jin daɗin karatuttukanku, muna ƙaruwa ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara hasken makaranta. Sannan yake cewa ni ne naku mai sauraron ku Zainul Abidin daga Kamaru, Manjo.
To muna godiya ƙwarai.
Da fatan wannan saƙo ya ishe wasu a karamakalla.
To malam, muna godiya ƙwarai.
Na'am malam.
Yau to abinda nake cewa, shi al'amarin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kamata al'umma su ɗauke shi da girman shi yadda ya kyautu da dacewa. Kuma yana da buƙatar a bashi hakkin shi yadda ya kyautu da dacewa. Yana da buƙatar musulmi ya ba da lokacin shi ya yi bincike a kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma bincike mai karɓa sunan bincike. Ba wani al'amari ba ne na wasa, la, rukuni ne na asasi. Musulunci kalma biyu ce, Allah da manzon Allah.
Sallallahu.
Kana da buƙatar ka san Allah sani da ya dace da Allah, ka san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sani da ya dace da manzon Allah.
wanda ya dace shi ma Na'am.
Wannan kaga zai zama cewa kalmar mutum ta kammala da gaske, la ilaha illallah Saboda lokacin da ya ce Muhammadu Rasulullah, dole akwai Muhammadu ɗin da yake sawwarawa a kwakwalwar shi.
Muhammadu Rasulullah.
Da gaske wannan Muhammad ɗin shine manzon Allah gaske? Wannan ya kamata mutum ya tambayi kanshi.
Na'am.
Saboda haka muna da buƙatar mu buɗe kwakwalwarmu, mu bari hankalinmu ya aiki, kuma mu yi bincike.
Na'am.
Ba muna cewa wani kar ya karɓi ra'ayin da ya saba mana mu ba, la, mu ba wakilan Allah bane.
Ko kai tsaye ya zo ya anshi.
Ba mu ba wakilan Allah bane a doron ƙasa, la, mu cewa muke yi manzan Allah mu da muka yi imani da shi ga yanda yake, yanda aka aiko shi, wannan kaji yanda muka yi imani da shi.
Na'am.
Me yasa ba mu yarda da wancan ba? Insha Allah subhanahu wa ta'ala muna da rai da lafiya zan faɗa. Na farko, wasu daga cikin waɗanda suka ruwaici hadisin nan muna da alamar tambaya akan su. Mu ba mu yarda mu gina addinin mu akan zancen su ba.
Na'am, na farko ke.
Na farko. Na biyu, matanin da hadisi din bai dace da sha'ani na uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ba.
na manzon Allah
Amma ta yaya kuka tabbatar da wannan inna Allaha Sabirin.
ma'as sabirin?
A hankali hankali yanzu mun faɗi wanda muka yi imani da shi. Zama mai zuwa za mu fara bayanin akan me yasa ba mu yarda da waccan kira'a din ba, ba mu yi imani da ita ba.
Na'am, to a karamakallahu kusan mun zo akan daidai kan gaba za mu karkare wannan shiri namu mai albarka, ya zama sai kuma Allah ya kai mu wani sati mai zuwa.
To, malam, insha
Muna wasu malam fatan alkhairi, kuma muna addu'a Allah ya mai da su malam lafiya, Allah ya ba da lada, Allah ya sa a mizani.
To Allah ya karɓa
Mun gode ƙwarai da gaske a karamakallah. To masu kallon mu masu daraja, da haka ne muka zo ƙarshen wannan shiri namu mai albarka, kuma da fatan wannan shiri ya ƙayatar kuma ya ilmantar da ku. A madadin gidan TV Alwilaya Hausa da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi, ni Muhammad Dauda da na gabatar da wannan shiri nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.